والسلام على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. Ubangiji ya ce ma asabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Duk abin da ya same ku na musiba a duniya, to saboda ku ka kakkabo abinku da yawan zunubanku, ba don ma Allah yana yafe muku mai yawa din ba. Saboda haka duniya yanzu ta zama wata iri daban. Akwai garin da za ka samu wani mutum yana auren uwarsa, za ka samu mutum yana auren yarsa, za ka samu namiji na auren namiji, za ka samu mace tana auren mace, don dai a nuna wai ana cikin wani hali ne na sabon Allah. Wannan makirci da suke wa musulunci da makirci da suke wa alkur'ani shine Allah ya turo. Allah ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Duk makircin da kuka yi wa Allah, Allah ya tashi ramawa nasa ya fi naku, don ba ku da ilimi yana da ilimi, ba ku da ƙarfi yana da ƙarfi. Saboda haka wannan bala'in da ya zo mana ana kiransa corona. Wayan hanya duka an kakkaɓe, ba kowa a hanya. Wayan saboda mai corona. Wayan kurulla a gidaje an rurrufe, kowa yana cikin gidansa. Me yasa wayan kurullah? Komi dai Allah ya aiko da bala'in sakamako. Allah muna tuba, Allah kai mana gafara, laifukan da muka yi Allah ka yafe mana, kai mana afuwa, ka dube mu da idon rama, da rama annabinka sallallahu alaihi wasallama. Kai ne kace wa arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kai ne kace wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Ramar Allah ta isan ma komai da komai, ba inda babu rahmar Allah. Wannan rahama ta sa ya kawo mana ita, ya yaye mana corona, albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shine ya ce inna rabbaka wasi'ul maghfirati. Allah ubangijin kuma yalwan gafara ne. To saboda yalwan gafara nasa ya gafarta mana laifukan da muka yi, ya yaye mana corona, mu samu lafiya da zaman lafiya, a samu damar yin haji, a samu damar yin umra. Wannan bala'i yana da yawa, Allah ya kiyaye, Allah ya yafe mana. Fatiha salatul fatiha. Har garin da Allah ya keɓance ya ba shi daraja, inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai sauka a duniya, shine Makka. Allah ya aiko a yi masa ɗaki a garin saboda a nuna mutane garin Annabi ya fi garin kowa. Allah da kansa ya ce a gina masa gida a garin don tsarkakan garin da darajar garin da girman garin. Da ya zo kuwa ya sauka ya wasu shekaru, sai Allah ya masa umarni ya kawar ya koma wani gari, kara ce Makkarin ita ta ba Annabi Muhammad daraja, saboda akwai ɗakin Allah a wurin. A nuna annabin ya tashi daga Makka ya koma wani ƙauye, to Allah zai ɗauka ƙauye fi kowane gari a duniya. Annabi ya ƙaura daga Makka ya koma Yasriba, Yasriba ta zama Madina. Yanzu garin duka duk duniya ba gari kaman Madina. Babban abin da yake Makka ɗakin Allah, babban abin da yake Madina ɗakin Annabi. Amma Annabi shi yana cikin ɗakinsa, amma Allah a Makka kamar yadda yake a kowane gari haka yake a ɗakinsa na Makka. Amma wannan gari mai tsarkaka Makka da Madina, nan ma a sharare sun jawo sun ce shi ma a mai da shi kamar kowane gari. Ya kamata a buɗe gidajen rawa, a buɗe gidajen giya, a buɗe gidajen caca a Makka da Madina, don su yi kama da daidai da duniya, su yi kama da Amerika. Wannan makirci da aka yi wa yamkuruna, sai Allah kuma yi musu makirci, wa yamkurullah. Allah ya kawo wannan irin bala'i, muna roƙonsa ya yi mana, mun tuba. Allah kada ya kama mu da abin da wawayenmu suka yi. La tu'akhidna bima fa'ala sufaha minna. Abin da wawayenmu suka yi, Allah kada ya kama mu da abin da wawayenmu suka aikata. Allah ya mana gafara.
Ko wani kira da yi wa gwamnati ko gwamnatocin jiha yadda za su riƙe su mutanen gari Sauransu, yanayin doka da aka sa da sauransu, kawai ko wani kira da za a yi wasu gwamnati ko shawara.
Yalwan dokan da aka sa na rashin fita, kun san wani bawan Allah kullum in gari ya waye yana da iyalai, amma sai ya fita ya nemo abincin sannan ya samu, iyalansa ma su samu. To in an kulle shi tare da waɗanda suke da abinci, wanda suke da abinci kan ba ruwansu, suna da abincinsu, amma shi wanda sai ya fita ya nema sannan ya samu, sannan iyalansu samu, ya zama abin tausayi. Saboda kar gwamnati ta manta akwai irin waɗannan mutanen, kuma suna da yawa a cikin jama'a, masu sai gari ya waye suke fita neman abincinsu da na iyalansu. A yi musu maganin wannan abin. Duk wanda za ka yi masa irin wannan na kangewa, to sai ka nema masa abin da zai ci da abin da iyalan za su ci. Muna fatan gwamnatoci za su tuna su baiwa waɗannan mutane abinci na kwanakin da aka ɗiba, ko kwana 14 ko nawa ne, a ba su da a riƙa ba su abinci. Kuma muna fatan lokacin da za a ba da abincin nan, kada masu ƙarfi su handame abincin ya kasa isa wajen miskinai ɗin. A sa ido sosai a duba abincin ya kai inda ake so ya kai. Allah ya yi mana bala'i, ya yi mana bala'i.
Akwai masu kokawa kuma maganan hana su da aka yi sallan jam'i na Juma'a a wasu garuruwa kamar Kaduna, kamar Katsina.
Ai ba mutane suka hana su ba, ai bala'i ne hana su.
Na'am.
Ai ba mutane suka hana su ba, bala'i ne hana su. Allah ya kiyaye. Ma da fitar da Alhamdulillah.
Da Allah ya aiko manzansa ya ce yana jin kunyarsa, sannan ya ce kar yayi wasa dan babu shi a nubuwarsa. To haka ma Barhama yake fairarsa ba a yin wasa. In dai da gaske muke san sa, abin da muke bai dace ba. Ba wasa ne ba.